Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Wa alaikum assalam.
Ya aiki?
Alhamdulillah malam, kacce ni.
Na ce ina jin maganganu sama-sama.
To, ka wannan mi?
Na cewa za ka aje makamai.
Eh.
To, ka san magana ga bakin mai ita ta hi daɗi. Don jiya akwai ɗalibi na wanda ya ce ka kira shi kana son ka yi magana da ni.
Eh, insha Allah.
To, shine nake son in ji don Allah ne a gaskiyar maganar.
A haka ne kai malam.
Za ka aje ɗin?
Insha Allah in za a ƙyale mu mu zanna lahiya ba.
A to ai wannan matsala ce wadda zaunawa na za a yi a yi sulhu. Amma abinda adda problem, abinda baya da daɗi shine yaudara. Abinda ake nufi da yaudara, musamman kun yi ta cewa an yi ta sulhu da ku ana saɓawa, kuma kun yi ta yi kuna saɓawa.
Insha Allah. Kuma kamin mu saba sai an saba mana.
Eh to amma abinda ni nika son ka sani, yana da kyau ya zama kada duniya ta ɗauki cewa ka ce za ka yi sulhu ya zama kuma da baya abin ya bayyana ba gaskiya ba, kaga za ka sa alamar tambaya ga mutane.
Insha Allah.
To amma yanzu maganar ta watsu sosai na cewa za ka aji makamanka.
Insha Allah.
To yanzu akwai wani lokaci da kassa wanda zuwa wannan lokacin kaka son ka gabatar suwa ko koyaya?
Gaskiya ban tsaida shi ba, malam.
To ni abin da nika so da kai.
Na dai kudurta ga zuciyata.
To don Allah, don Allah ka ji tsoron Allah, ka ɗauka cewa an samu jarabawa, kuma jarabawa in mutum ya koma ma Allah za ta wuce. Ka sama zuciyarka imani da taƙawa cewa za ka tuba don Allah ba don wani ba. Kuma wallahi in ka yi haka nan Allah zai yi ma abin da baka tsammani.
Insha Allah.
Amma cewa baka sa lokaci ba ya fi zama abin nan, ni abin da na aza kawai yanzu yanzu ka ce kila za ka gabatar da komi ka miƙa ma, don abin da adda fa'ida ka hito da kayayyakinka ka ba gwamnati bisa ga amincin Allah. Dole Najeriya akwai wasu mutane ɗaiɗaiku waɗanda ka gamsu da su, ka yarda da su, ka yarda ba za a zalunce ka ba idan suka shiga tsakani, ka miƙa makamanka. Domin ko ka ce ka miƙa, ko ka ce ka aje makamai, tsakani da Allah in ba mutane sun ga an gabatar ma gwamnati makamanka ba da komi ga hili, mutane ba za su yarda ba, tunda gwamnati ta yi ta yaudarar mutane. Sai a zo a ce an yi sulhu da ku, an yi kaza, an yi kaza, da bayan mutane su gano ƙarya na, a ɗauko wasu tsohin bindigogi a gabatar ma mutane waɗanda suke na ƙarya ne. To musamman yana daga cikin taka tsantsan, musamman duk wanda yake da alaƙa da ilimi. Kila ka fahimta, musamman malami mai wa'azi ya yi magana ya ce ka aje makaminka, da baya ta bayyana baka aje ba, an samu matsala.
An samu matsala.
Saboda haka don Allah ka tara yaranka, ka bi hanyoyin da kake ganin su ne maslaha, saboda al'ummar dai musulmi halin da ake ciki yanzu a kura ta kai bango. Kowa ya matsu, kowa yana cikin mummunan hali.
Ƙwarai insha Allah.
To Ubangiji Allah ya sa haka nan ta tabbata.
Amin ya Allah.
Ubangiji Allah ya sa haka nan ta tabbata.
Amin amin.
To Allah a yi ƙoƙari a yi haka nan.
Insha Allah muna da wannan ƙudurin ga zuciyarmu in Allah ya yarda.
To Ubangiji Allah ya cika wannan nuhi. Ubangiji Allah ya sa haka nan.
Amin ya Allah.
Assalamu alaikum.
Waɗannan shi ne nan irin tattaunawar da aka yi tsakanin Sheikh ɗan Musulunci Murtala Assada da kuma dai ɗaya daga cikin 'yan bindigar Najeriya da yake so ya tuba a halin yanzu bayan ya shafa shekara shekaru suna fafatawa a dajin nan na Zamfara da Kebbi da Sokoto, yayin da a halin yanzu sai da bace alhamdulillahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma Allah ya sa su ma fa ragowar da 'yan bindigan da ba su tuba ba su ma lissa nan na kusa su tuba. A so da duka ganin muka ƙarshen shirin namu na yanzu, sai tara cikin shirin namu na anjima don ga wasu hallaba. Sai mu da lafiya sau na siyan sun amin.